Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sake kashi na 12. Har sakawa ta a nuna mata ke, amma a lokacin ke biki ganta ba. Ranar kuwa da kika gan mu tare da ita, ta zo ne don shirye-shiryen bikinmu. Kuma wallahi a ranar nake shirin kai ta wajen ki ku gaisa, saboda tunda ta zo aikin gidana kawai take. Sai a wannan lokacin ta gama. Lokacin da kika ganta ta yi wanka kenan ta fito da wannan lemon da kika gani. To wannan ganin da kika yi mata shine sanadiyar da ta ce na ci gaba da jarraba ki har sai na fahimci shin kina so na da gaske, sannan sai a yi auren. Idan kuma na ga da wata manufa sai na fasa. Dama ina yi mata mitar ba kya so na. Ganin abin da ya faru a wannan rana shine ta ce na dakata, akwai dai wata a ƙasa, sai dai idan ɓoye min kike yi. Kayan jikinta kuwa dama tare na ɗinka muku, ganin kayan yana da kyau, wai ni manufata ku saka ranar walima. To shine ita ta gwada nata a lokacin, wai na gani ko sun yi mata kyau. Wannan dalilin ne ma yasa ta ƙi yarda ku haɗu a wajen biki, sannan kuma ta ƙi yarda na faɗa miki bayanin komai, sai dai kuma ni da ita mun yi wa Hamsa'u bayanin kuma ta gamsu. Mun haɗa baki da ita ne akan kada ta yarda ta nuna miki ko da a fuska, balle kuma ta faɗa a baki. A lokacin ne kuma ta tabbatar mana da kina sona, kuma so na gaskiya. Kawai dai kunya ce ta hana ki nuna min. Amma fa muna waya da ita Fadila, dan tana dan zuwa nan da sati mai zuwa. Yanzu da safiyan nan ma mun yi waya da ita. Na kuma sanar mata da ta fara siyan motar wasan yara, dan kin kusa haifan min ɗa ko ƴa. Sa'ida ta samu abokiyar was. Ka gani ko? Ka gani? Allah zan faɗa wa baba. To maza tashi yanzu ma na kai ki, gudun karki yi wa yaro na lahani. Gashi kuma dama maman yaron ba lafiya. Ai baba ma yanzu murna zai yi, za a haifo masa amarya ko kuma abokin wasan bal. Na rasa me zan yi masa na ji sanyi a raina, sai kawai na saka bakina na ciji cinyarsa. Ya dinga dariya sannan ya mayar da ni ya kwantar a saman kirjinsa. To yanzu dai kin ji labarina, saura abu uku ne da ban sanar da ke ba. Na farko dai akan gidan nan, sai kuma abokan aiki na maza da mata. Duk da dai zan ba su umarni su zo har gida su gaishe ki, na san kuma za ku saba da su yau da gobe. Duk da dai ba wani sakar musu fuska nake yi ba. Sai kuma abokaina na gari, kamar dai waɗanda muke hulɗar kasuwanci. A ƙarshe kuma sai ra'ayinki da nawa ra'ayin. Kin dai riga kin san yadda aikin asibiti yake, muna cuɗanya maza da mata. Sannan kuma a kowane lokaci za a iya kira na on call idan an samu matsalar da tafi ƙarfin ƙananan likitoci ko kuma sisters. Abin da nake so da ke, ki ji kuma ki ƙi gani, ba ruwanki da ɗaukar ziga. Idan ma an zo miki da wata magana, to ki tambaye ni, ni kuma zan warware miki abin da baki gane ba. Idan kuma wadda kike ganin ba zan iya ji ba ce, to ga Fadila nan ki faɗa mata. Duk da bana son duk wani sirrinmu na auratayya sai ta sani, sai dai kawai ‘yar wacce ba a rasa ba. Maganar iyayenki kuwa, komai kike so a gidana na baki dama, da ‘yancinki ki yi yadda kike so, wanda ya fi ƙarfinki kuma sai ki sanar da ni. Amma babu ruwanki da iyayena, idan na ga dama ne musu, idan ma ban yi ba babu abin da ya shafe ki a ciki, matuƙar ba Fadila ba ce da ‘ya'yanta. Ina da aboki Masa'udu, muna hulɗar kasuwanci da shi tare da saro magunguna daga ƙasashen duniya masu kyan gaske, sannan kuma mun buɗe chemist. Masu yi mana tsaron wajen kuma mutum huɗu ne, biyu da safe zuwa ƙarfe 5, biyun kuma daga ƙarfe 5 har zuwa 11 na dare. Mata biyu, maza biyu saboda yi wa mata allura. Amma fa dukkan su yare ne ba Hausawa ba ne. Sunan na safe Chukwu da kuma Eno, na yamma kuma Obe da Chidi. Ina da asibiti har guda uku. A Bauchi akwai ɗaya, sai Kano, sai kuma Kaduna. Ina nan ina ƙoƙarin buɗewa a Katsina, tunda shi ma ya zama gida. Amma na Abuja ma har an yi nisa da gini. Na gina na Bauchi ne a dalilin tana jihar mu. Kano kuma dalilin yawan zuwa duba marasa lafiya asibitin Malam Aminu Kano bayan sati 2. Kaduna kuma saboda ABU Zaria, idan na je ina yin kwanaki 3. Sai dare nake zuwa asibitocin nawa daga ƙarfe 8 na dare zuwa 12 dare. Shi ma duk bayan sati 2 nake zuwa. Amma akwai manya-manyan likitoci da suke kula da kowane asibiti a matsayin haya. Ina kuma biyan su kamar waɗanda suke zaune a na gwamnati. Ina kuma sana'ar siyan fili ko kuma gidan ƙasa na gina shi na sayar a duk garin da na samu. A yanzu haka kuma bayan wasu lokuta na kan ɗan ziyarci asibitin Ingila idan har sun aiko suna son ganina, wato inda na yi training kenan. Magana Fadila kuma, ki san irin hulɗar da za ta haɗa ku. Kar ki kuskura ki bata fuskar da za ta raina ki. Kin ga wannan zai iya janyo mana matsala gaba ɗayan mu. Ko menene ya taso a kanta, ki faɗa min, ni na san yadda zan yi maganinsa. Kada ki ga na nuna miki ina son ta. Ke kuma ki bata fuska da za ta ɓata mana zama. Ki sani son ki shi kaɗai ne, ita kuwa za a iya rabawa jama'a da dama nata san. A bawa ‘ya'yanta, mijinta, iyayenmu da kuma sauran ‘yan uwa. To, Yanzu na gama miki da abu guda biyu, saura na uku shine gida. Ya ɗan samu kusan daƙiƙa 50 sannan ya ɗora da cewa, Ummu, ya ambaci sunana. Na ɗago kaina da ke kwance a ƙirjinsa na kalle shi. Wannan gidanki ne. Ban gane ba. Ina nufin gidana ne na kaina da na gina, kuma ya zamo kyauta ga duk matar da ta mallake ni. Ma'ana ita ce za ta zauna a ciki tare da ni angonta. Na yi alkawari duk matar da na aura a cikinsa za mu fara rayuwa. Ga ta kuma na fara tun jiya da yamma. Ina fatan ta ɗore har ƙarshen rayuwarmu. Kuma na gode miki da kika riƙe mutuncin kanki. Ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko wayar hannu ya miƙo min. Ga wannan na siya miki ita ne tun da daɗewa. Sannan kuma ina so ki faɗa min abin da kike so ya zamo gift ɗinki a duk faɗin duniyan nan. Ni kuma zan siya miki ko kuma na aikata miki shi. Wannan alkawari ne na ɗauka idan dai har bai saɓa wa shari'a ba. Amma ko ya fi ƙarfi na zan ce ki bani lokaci na yi miki shi. Na yi shiru na ɗan tsayin lokaci. Ki faɗa mana, ina jiran ki. Na ɗago na kalle shi a kunyace. Ni ba ni da wata buƙata tunda Allah ya mallaka min kai, sai dai abu ɗaya. Ki faɗe shi. Ke na ma ya miki shi tun kafin ki faɗa, alƙawari ne wannan. Ba fa wani abu ba ne. Ina so ne dai kawai ka kai ni wajen iyayenka, baba da kuma mama Inam. Ban ƙarasa ba ya ɗaga ni ya miƙe zaune, ya harɗe tafukan hannayensa waje ɗaya. Na tashi ni ma na ja jiki, na dafa kafaɗarsa. Dakta, ya na ji kayi shiru baka bani amsa ba. Ba ni da wata amsa da zan baki ne, illa ki canza wata buƙatar ban da wannan. Kai ne fa ka ce kayi min alƙawari na faɗi duk abin da nake so. Ya ɗago min hannu cikin zafin nama. Da ganin cikin fushi ya yi min ita, sannan ya miƙe. Za ki iya shiga gida na barki? Idan ba za ki iya ba ki tashi na kama ki mu tafi. Zan iya, na faɗa ni ma fuskata babu annuri. Ina kallon sa har ya ƙure, nan take na ji hankalina ya tashi. To ni Ummu ya zan yi? Ko kuma na ce ta wace dabara zan iya shawo kan likita akan wannan babban matsalar? Cikin minti 15 da tafiyarsa dabara ta faɗo min, na samu na miƙe da ƙyar. Sannan na dinga ɗingisawa. Bai fi taku 10 ba sai na ji kamar zan suma. Jiri ya ɗauke ni na koma da ƙarfi na zauna. Ai kuwa na yi mugun fami. Ai ban san lokacin da na saka wata irin ƙara ba mai sautin azaba. Kafin minti ɗaya 'yan dabbobin gidan sun zagaye ni. Hankalina ya ƙara tashi saboda tsoron da nake musu. Wani irin kuka suke mai ɗauke da kiran mai taimaka musu. Wannan yasa ni ma na ɗan nutsu ganin babu wanda ya taɓa ni a cikinsu. Ina nan a haka na kasa miƙewa sai ma jiri da yake ƙaruwa. Hakan yasa na ga ruwan wankan ramin na yana juya min. Dole na koma na kwanta na yi male-male a ƙasa. A take na ji hankalina ya yi gidanmu, ni kawai na ga babana. Aiko na saka sabon kuka. Ina nan kwance na ga likita da sauri ɗan birin nan a gabansa da gudu. Yana ƙarasowa da sauri ya tsuguna a gabana, bai ce min komai ba ya ɗauke ni cak ya yi cikin gida da ni. A zuciyata kuwa cewa nake, to ni yanzu ya zan yi da wannan matsalar? Kafa na yi sake ta kawo mana matsala a rayuwar aurenmu. Matattakalar bene ya dinga hawa da ni, nan kuma sabuwar jinya ta tashi, saboda tafiya ma gagara ta tai. Daɗi na ɗaya likita hutu yake. Kwana na 4 a kwance na damu likita sai ya kai ni wajen babana. Wannan kuwa ba ƙaramin sosawa likita rai yake yi ba. Ya dinga rarrashi na da cewar in faɗa masa duk abin da nake so. Sai dai kawai idan ya matsa min da tambaya na ce masa ni kawai gida nake so. Ganin ya ƙi kai ni yasa na daina yi masa magana. Wajen ƙarfe 5 na yamma ya kasa gane kaina. Wannan ne yasa ya zagayo inda na juyar da fuskata ya zauna. Shi kansa da gani ya rasa ta inda zai fara yi min magana, saboda bana aikin komai sai kuka. Sai da ya ɗago ni ya ɗora kaina akan cinyarsa sannan ya fara magana a hankali. Ummu, ya kike son na yi da rayuwata? Na baki haƙuri amma kin ƙi saurare na. Ki yi tunani Ummu, me zan ce da mahaifinki idan ya tambaye ni abin da ya sa ki rashin lafiya? Da wani ido zan kalle shi? Gashi na san halinki Ummu, kina iya faɗa masa. Ya yi shiru, can kuma sai na ga ya sauke kaina akan fulo. Ya tashi ya ɗauko waya sannan ya dawo ya zauna yana daddala lambobi. Yauwa Abdallah, ka wuni lafiya? Eh, dama bugowa ne idan da hali dan Allah kai min wani taimakon gaggawa. Idan babu damuwa ina son ganin Fadila gobe idan Allah ya kai mu. Daga can aka amsa masa da, ina fatan dai lafiya ko? Ya amsa da cewar, lafiya kalau, dama Ummu ce babu lafiya, kuma tana so ta zo. To rashin lafiya ce ta sa ba za ta samu damar zuwa ba. Daga can shi ma ya amsa da, to shikenan babu matsala insha Allah. Nan shi ma likita ya amsa da yauwa, na gode sai kun zo. Wannan magana ne ya tabbatar min da cewa shi da mijin Fadila suka gama waya. Yana gamawa ya dawo a hankali ya ɗaga kaina sannan ya kwanta kusa da ni. Ya mayar da kaina ƙirjinsa ya kwantar. A haka muka kwana, idan ban da rarrashi da sannan yi dariya babu abin da yake yi. Karfe 3:30 na rana sai muka ji buɗewar ƙofa. Daga kaina da zan yi a inda nake a kwance a saman kujerar falo. Shi kuwa likita yana gefe na a zaune yana bani fresh milk a baki.
Fadila na gani da akwatin tafiya. Ya sauri ya ajiye tatacciyar madarar shanun da ke hannunsa, sai kawai ya ware hannuwansa yana faɗin, "Oyoyo my love." Ta rugo da gudu har da jefar da jakar da ke hannunta, ta faɗa ƙirjinsa. Nan ya ɗaga ta sama yana jujjuyawa. Sun yi mintuna 2 a haka, sannan ya dire ta a ƙasa, sai kuma na ga ya dungure mata kai. Sannan na ga ya nuno inda nake a kwance da babban ɗan yatsa. "Don't you see my dearest?" Ya faɗa cikin wani salo na shaƙuwa. Nan ita ma ta mayar da cewa, "Kai kai kai kai, ni ko daddy, bayan ni baƙuwarta ce? To shi kenan, sorry." Sai ta ƙara so gare ni ta durƙusa har ƙasa tare da cewa, "Mami, ina yini?" Kunya ta kama ni, amma dole na amsa da cewa lafiya ƙalau. "To ya jikin naki, mami?" Da sauƙi, na ƙara bata amsa. "Wai daddy, me ya same ta?" "Ga ta nan, ki tambaye ta mana." Ai kuwa ta juya tana cewa, "Mami, me ya same ki?" "Ke, ni fa bana son wannan tambayar taki. Tashi ki je ki ajiye kayan naki a ɗaki, ki shiga kicin ki sama mana abin da za mu ci." "To daddy, ni ba za ma ka banni na gaisa da uwata ba?" "Ca nake a nan zaki kwana ko?" "Eh, kuma haka ne." Ta duka ta sumbaci goshina, sannan ta koma ta sake rungume ɗan uwan nata, ta sumbaci kirjinsa, shi kuma ya sumbaci goshinta. "To ki yi dai sauri," ya ja kunnenta, sannan ya ƙara da faɗin, "Wai ba na hana ki tafiya da kaya ba, amma ba za ki bari ba ko? To daddy, kenan baka son na saka kayan da ɗanka yake siya min don ka gani ka ji daɗi yana kulawa da ni? Yanzu lokaci yayi da zan barka ka kula da iyalinka kai ma." Ya ɗaga hannu zai dake ta, ta ruga a guje ta haye sama. Tun ƙarfe 7 na magariba suka shiga ɗakin likita, har sai da 8 na dare ta yi sannan suka fito. Ni dai ina ɗaki saman da muka fara sauka, kuma shi ya nuna min a matsayin nawa. Duk gaba ɗaya mu a saman muke, amma ba na iya jin abin da suke cewa. Tare suka shigo ɗakin nawa a guje, suna rige-rigen wanda zai fara zama a kusa da ni shine zai sumbaci kumatuna. Aiko yayi saurin janyo hannunta ya mayar da ita baya. Tana ƙarasowa ya durƙusar da ita a gaban ƙafafuna. "Nan ne wajen zamanki, ni nake da ikon zama a gaban matata. Kina ji ko?" "Allah, to sai dai ka tsaya da kanta ta zaɓi wanda ta fi so a cikinmu." Na yi murmushi na ce mata, "Uwa ai ba za ta ƙi ‘yarta ba, ke ma kin san ke ce a gabana, kuma kin san shi zan iya sakin shi, ke kuwa fa?" "Ye ye, ka ji ko daddy?" Ai kuwa sai ya irin kumburin nan alamar ya yi fushi, ya juya bayan shi. Nan na samu na jiyo jikina da kyar, na miƙo kaina ta wuyansa daidai saitin kunnensa na ce, "You are the only one in my whole life." Ai kuwa ya juyo da sauri ya rungume ni a jikinsa har da ajiyar zuciya mai ƙarfi. Kamar ɗan da ya hango mahaifiyarsa a lokacin da ta dawo daga unguwa, bayan ta yi ni guda ta bar shi a gida ya sha kuka ya ƙoshi. Tausayinsu ne ya kama ni daga shi har Fadila, saboda maraicin da suke ciki na rashin iyaye kusa da su, gashi sun rayu su kaɗai. Nan take na ɗauki alkawarin sai na mayar da su hannun iyayensu, sai na saka ƙauna ta musamman a tsakaninsu da iyayensu. Ya yi saurin ɗago ni ya haɗa da ƙirjinsa, sannan ya yi saurin haɗa bakinsa da nawa ya kama tsotsa. Cikin mintuna 4 kacal duk fatar jikinsa ta miƙe, zuciyarsa ta canza bugu, jinin jikinsa ya tsaya cak, numfashinsa kuwa tuni ya ɗauke. Jin an taɓa shi tare da ambatar sunansa ya sa ya tuna cewar da akwai Fadila a tsaye. "Daddy na," ta faɗa cikin sanyin murya, ya ɗago da fuskarsa da kyar ya kalle ta, idanuwansa a lumshe. Very stupid girl. Sai kawai ya koma saman gado ya faɗa kai da ƙarfi tare da mayar da numfashi a hankali. Ta ƙaraso kusa da shi ta zauna, sannan ta dafa shi ta ce, "Sorry daddy." Sai kawai ya ɗaga mata hannu ya ce, "Kama ta kuje falo, gani nan zuwa." Gaskiya ya bani kunya, duk da Fadila wayayyiya ce, amma na yi imanin ba ƙaramar kunya na ji ba. Babu irin tambayar da Fadila bata min ba akan me ya haɗa ni da dakta, amma na kasa bata amsa. "Mami, daddy yana ƙaunar ki fiye da duk yanda zaki tunani. Saboda rashin sanin me kike ciki fa wallahi har ya haɗu da ciwon kai mai tsanani. Ya faɗa min baya iya barci, baya iya yin komai saboda kin iki masa magana yau tsawon kwana 5 kenan. Kuma na tabbatar da hakan ɗazu, saboda yadda ya ruɗe ya kiɗime daga kin yi masa magana kawai. Haba uwata, wallahi na ɗauke ki kamar mahaifiyarmu. Ba na so na ji wata matsala ta shigo tsakaninku. Wallahi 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 kin ji na rantse miki har sau uku. Kar ki ce wai dan mijinki dan uwana ne shi yasa nake kuranta shi. Rantsuwa uku nan da na yi mami, ko kafara ba zan yi ba. Tabbas kin dace da miji na gari. Na daɗe ina tunanin irin mijin da zan aura saboda yanda daddy ya shagwaɓa ni. Har na kai aji 5 na babban makaranta a ƙirjinsa nake kwana. Idan kuwa baya nan, to da fulo uku nake kwana a gabana. Da a ce ana aure uwa ɗaya uba ɗaya, to da tuni ni zan aure ɗan uwana. Yanda kika ji ina faɗar haka, to shi ma hakan yake faɗa kullum. Haka ne kuma ya hana shi auren kirki, gudun kar ya auri matar da za ta raba ni da shi. Mijinki ya faɗa min ya je miki ne da ƙarfi, shi ya janyo miki rashin lafiya. Ki yi haƙuri mami, ki tuna shekarunsa fa a duniya 40 har da uku. Dole idan ya samu matar da yake so sai ya yi da gaske zai iya raba kansa da ita. Don Allah ki yafe masa. Ta sauko ƙasa ta durƙusa a gabana sannan ta ɗora. Don Allah ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Idan baki yafe masa ba wallahi yau ba zan iya bacci ba.
Sai ga hawaye a fuskarta. Na yi sauri na tashi na kamo ta na zaunar da ita a kusa da ni, sannan na ce, na yafe masa duniya da lahira. Amma ki sani ba abin da ya haɗa ni da shi kenan ba, saboda abin da ya faɗa miki dole ne a gare ni na sauke masa tunda na yi aure. Ko ma ya yi min da ƙarfi, na yi imanin ba da mugunta ya min ba. A daren ko ke ce dole ki ƙyale likita ya yi abin da yake so saboda hankalinsa ya dawo. Kin san ni da shi duk baƙi ne akan harka, wannan shi ya janyo. Na kwashe duk abin da ya haɗa mu da shi na faɗa mata, amma iyakar tambayar da ya yi min ta me nake so ya zama kyauta a gare ni. A take sai na ga ta ƙara zubewa a ƙasa da sauri. Mami, na gode, yau na tabbatar na sami ‘yar uwa, uwa ɗaya uba ɗaya kuwa. Mami, akan wannan maganar mun sha ɓatawa da daɗi na. Asali ma ita ke sawa nake ɗaukar lokaci ban zo inda yake ba, saboda idan har zan zo to zan faɗa masa zan je wajen mamanmu. Shi kuwa wannan na ƙona masa zuciya ƙwarai da gaske. Duk sanda kika ga yana mun ɗin nan, idan har na ambaci mamanmu sai mun ɓata da shi. Kai, mami, a zuwa na na ƙarshe har mari na yayi akan maganar. Haka na tafi gida ko sallama ba mu yi ba. Wannan fa ina gaya miki a lokacin bikin ku aka yi. Tabbas na fi kowa sanin halin da muka shiga a rayuwarmu. Ni kaina a da na yi wannan wautar farkon ganina da uwata. Sai da bikina ya tashi na ga za a yi babu dangin uwata ko ɗaya, sai na ji hankalina ya tashi. Da kyar ya amince muka je muka nemo mamanmu. Shi ma yana cikin mota a zaune, sai ni ce kaɗai na shiga gidan. Ban ƙara karaya ba sai da na zo haihuwa. Wallahi mami, iyaye idan har suka haife ka sun gama maka komai a duniya. Ki tuna daren farko da kika yi da ɗa namiji. Ki tuna fa haka zaki dawwama a rayuwarki. Kullum ke zaki kai kanki, sannan kuma daga baya ki zo ki samu ciki. Ba fa za a bar ki ki huta ba. Ki haihu sannan ga reno. Kin ga kuwa idan har mun san hakan, to da me za mu saka wa iyayenmu? Har abada babu, sai dai mu ɗan kamanta. Na san dole wanda aka yi wa haka ya ji haushi, amma fa haushin da daɗi ya shiga ya zarce hankali. Ta kai fa idan kika yi masa maganar ta sai jikinsa ya kama rawa. Ni dai mami ga amanar mu na a hannunki, daga ni har shi da iyayenmu da 'ya'yanmu har da 'yan uwanmu. Ki taimake mu ki mayar da mu gaban iyayenmu. Wallahi mami ba ni da wata dabara da zan yi wa daɗi har na shawo kansa. Ke kuwa matarsa ce, ga ki amarya gashi kuma yana ƙaunar ki da son ki kamar ransa. Da muka shiga ɗaki fa kuka ya dinga yi wai kin ki kula shi. Kin ce lalle sai ya kai ki gida, ya zai yi da ke? Da kyar na shawo kansa na ce masa yau zaki kula shi kuma a yanzu. Sai kuma gashi Allah ya bani sa'a kin kula shi a yanzu. Na kamo hannunta na ce ta zauna, sannan na fara yi mata magana. Dabara ta ta farko da za mu yi shine ki kai ni can Azare ɗin. Eh to, a Azare ɗin mahaifinmu ne kawai a can. Mahaifiyarmu tana wani ƙauye Bulkacuwa tana aure. Ba zan ce miki komai ba sai kin je idanuwanki sa faɗa miki, har wajen baban namu ma. Inda hankali na yake tashi kenan, muna cikin daula su kuma suna cikin azaba da ukuba. Ki dai duba ki gani. Wannan gidan kaɗai ya isa ya tabbatar miki daɗi yana cikin rufin asiri, ko kuma na ce miki kuɗi ba na wasa ba. Sakowar da likita ya yi ita ta sa muka yi shiru, yana ƙarasowa jiki a sanyaye ya nemi kujera ya zauna tare da mayar da numfashi a hankali. Fadila ce ta kalle ni tare da yi min alama da ido, manufarta na je wajen likita. Na ɗan yi shiru, sai na ga ta sako ta durƙusa a gabana tana yafa hannuwa a kafaɗa wanda ba tare da ta yi magana ba. Likita baya ganin mu saboda ya ɗaga kansa sama ya tallabe goshinsa da hannuwansa. Na miƙe tsaye na ɗaga ta sannan na wuce ga kujerarsa. Ina isa na rasa ma me zan masa. Sai kawai na tsuguna a ƙasa, a hankali na kwantar da kaina a saman cinyarsa. Ina ji ya ɗora hannuwansa a saman kaina. A tunanina ya yi zaton Fadila ce. Ka yafe min, wallahi ba zan ƙara yi maka haka ba har ban ƙarasa ba ya saurin ɗago ni. Ummu, ni ne na miki laifi, ina fatan kuma za ki min afuwa. Ya mayar da ni ya zauna a kan cinyarsa. Na janyo kansa na kwantar a saman ƙirjina, ina ji ya rungume ni tsam a jikinsa har da ajiyar zuciya. Tsawon kusan minti guda, sai da Fadila ta fara shagubarta sannan muka jiyo. Mami na, wayyo mami, ni fa baki rungume ni ba. Ya ɗago kansa ya harare ta. Wallahi na kula yarinyar nan ma kishi kike yi da ni. Sai ka ce ke na auro matar? Zan kora ki wajen mijinki a yanzun nan. Ba ruwanka da ita. Zo nan kin ji mai dota. Ke, ba fa zan amince da haka ba. Ita da ta samu nata mijin ko tausaya min bata yi ba haka ta gudu ta bar ni. Haka muka dinga hirar duniya ko na ce suka dinga yi tunda wasu abubuwan duk ban sani ba. Kwanan Fadila 2 wato ranar Juma'a kenan. A ranar kuwa ni kaina na san na warke sosai. Wannan ya bani damar samun likita a wajen wanka shi da Fadila saboda sun banni a cikin gida don na samu na shirya jikina. Banda kallo na babu abin da likita yake har na zagayo na sumbaci kumatunsa ta baya sannan na janyo kujera na zauna a kusa da shi. To fa, lallai ana wata ga wata. Abokan hira, yanzu ta wace hanya kuke ganin Ummu Rumana za ta iya shawo kan dakta kuma ta sasanta shi da iyayensa? Duba da yadda yake ƙaunar Fadila tun ma kafin ya haɗu da Ummu Rumana, amma bai sa yayi hakan ba. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Yau kun ji labarin namu ya zo babu busa. Hakan ya faru ne a dalilin ƙorafi da wasu abokan hira suka yi na son a cire musu wannan busar. Kuma har kullum jin daɗin ku shine ƙarfin gwiwata. Kada dai ku gajiya da nuna min ƙaunar ku ta hanyar subscribing, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.